من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar maghrib a wannan rana ta Juma'a mai albarka a wannan masallaci na Ali bin Abi Talib da yake Rikos cikin garin Jos. Yau muna 7 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da a yau muna 2, haka ne ko, ga watan 12 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Karatu da muke cikin wannan littafi na Sharhul Aqidatul Tahawiyya, wanda waɗannan manyan malamai suka rubuta, da shi wanda ya sharha din Imam Izzuddin Al-Hanafi, da wanda ya shi matanin littafi din Imam Abu Ja'far Al-Tahawi. Muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Muna shafi na 170, daidai gaba ta farko in aka buɗe shafi ɗin kenan, inda ma da yake cewa wa qad taqaddama dhikru ikhtilaf as-sahaba fi ru'yati sallallahu alaihi wa sallam rabbahu azza wa jalla bi ayni ra'si. An ga wurin ko? Yace wa qad taqaddama dhikru ikhtilaf as-sahabati fi ru'yatihi sallallahu alaihi wa sallam rabbahu azza wa jalla bi ayni ra'si. Bayanin sabanin sahabbai ya gabata dangane da abin da ya shafi ganin Ubangiji ta'ala, wato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala bi aini ra'sihi, da idanunsa, ko bai gan shi ba. Wannan shine abin da malai yake bayani. A baya ya tattauna, ya kawo maganganun malamai, maganganun sahabbai ma tukunna. Na fata an fahimta. Wa anna sahiha annahu ra'ahu bi qalbi. Malai ya ce magana mafi inganci, malam sai ya zaɓi wannan, Imam Izuddin Al-Hanafi sai yake cewa magana mafi inganci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wataala da ya Isra'i amma da zuciyarsa. In ji malam ya ce shi ce magana mafi inganci kenan, ya haɗa aqwal din sai ya rajaha wannan ra'ayi ko wannan fahimta din ko wannan fahimta din. An gane ko? Daga cikin masu wannan fahimta akwai Abdullahi bin Abbas cikin sahabbai. Saboda haka kenan malam ya tafa kan wannan fahimta ba shine farau ba, yana da salaf akan haka kenan. An gane me nake so bayyana? Abdullahi bin Abbas yana da gaske. Amma waɗanda suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, akwai na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Na fata an fahimta. Akwai Abu Huraira, akwai Abu Zar. Dalili saboda shi Abu Zar ya kafa hujja da hadisin cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaga Allah? Sai ce anna arahu annahu nur, ya zan gan shi bayan haske ne. A wata kuma ruwa ya ce ra'aitu nuran, na ga haske, bai ce ra'aitu Allah azza wa jalla ba. To wannan dalilin yasa wasu malaman suka tafi akan zahirin wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, in ban manta bai ba Muslim ya rawaito hadisi din. An gane ko? To wannan yasa wato wasu suna da wannan fahimta, wannan kuma shine ra'ayin wasu daga cikin sahabbai. Ita na Aisha ma takan tsananta, takan ƙaryata ma wanda ya ce manzo Allah ya ga Allah da ƙwayan idanunsa. To amma kuma Abdullahi bin Abbas shi ma bai ce da ƙwayan idanu ba, sai ya ce bi kalbi, wanda zuciyarsa. Shine abin da Wasu malaman suka tattauna. Shine malam sai zaɓi wannan fahimta ɗin, shi yasa ya ce wa anna sahiha, kaga kenan shi ya rajjaha wannan hukunci, annahu ra'ahu bi qalbi, cewa ya gani da zuciyarsa, wa lam yarahu bi ayni ra'si, ka gani ko, amma bai gan shi da idanunsa na zahiri ba. Wa qawluhu, inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗi ma kadaba al-fu'adu ma ra'a a cikin suratul Najm. Wato Allah ya ce zuciya ta manzo Allah bata karyata abin da idanta ya gani ba. An gane ko? Da kuma inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha. To wannan aya din ma hakika manzo Allah ya gan shi a daidai wannan wani masaukin daban, nazlatan ukhra, ko a wani haɗuwa daban, ko a wani guri daban. Sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anna hadha al-mar'iyya Jibril, cewa wannan wanda aka gani mala'ika Jibril ne a wannan aya din, a wannan tafsirin. Ra'ahu marrataini ala suratihi allati khuliqa alaiha, ya ga mala'ika Jibril so biyu a surar da Allah ya halicci mala'ika Jibril. Saboda haka ita wannan aya ma kadabal fu'adu ma ra'a ko wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, aya ce wanda take bayani akan ganin mala'ika Jibril. Wasu malaman suka ce gani na farko shine ganin da ya mai lokacin da wato ya kawo mai wahayi. Wasu kuma suka ce gani na farko da ya mai shine lokacin da ya kawo wahayi, gani na biyu kuma lokacin da ya Isra'i. Wato gani a halittarsa fa ake nufi a tsarin, ba wai gani a matsayin balarabe ya zo a siffar balarabe ba, a'a, ya zo a matsayin mala'ika ga siffarsa ta mala'ika. Hadisi ya tabbata yana da fuka-fukai guda 600. Shi mala'ika Jibrilu yana da fuka-fukai guda 600. Shi yasa waɗannan ayoyin da kuma suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Fasarar waɗannan ayoyi, idan kana son ka ga cikakken bayani, sai dai ka duba tafsirin Imam Tabari, Imam Ibn Jarir Tabari, da tafsirin Imam Al-Qurtubi da Ibn Kasir. Duk tafsiransu sun kawo, sun tattauna waɗannan mushkiloli ɗin, kuma sun kawo bayani shafiya. In ma suka kawo hadisi mai rauni, sai sun tattauna akan rauninsa da maganganun da malamai suka yi. Idan suka kawo hadisai ingantattu kamar hadisan da ke cikin Bukhari ko hadisan da ke cikin Muslim, to sukan yi bayani dangane da abin da ya shafi waɗannan matsaloli. Akwai buƙatar ɗalibi ya rinka duba irin waɗannan wuraren, zai ga akwal na malamai da aka tattauna dangane da wannan matsala ne. Wa amma qawluhu ta'ala fi suratul Najm, amma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Najmi, thumma dana fatadalla, wato cewa sannan wato sai ya kusanto, wato ya matso kusa da shi. Fa huwa ghayr ad-dunuwi wata dalli. Malam yake cewa fa huwa ghayr dunuwi, dunuwi ya kamata ya zama fa huwa ghayr dunuwi wata dalli al-madhkuraini fi qisatil Isra'i. Ba shine wannan dunuwi din ba, ba shine wannan kusantar da aka kawo cikin suratul Isra'i ba. A'a, na cikin suratul Najm kun gani hikima na Ubangiji. A nan sai malamai suka bambanta wannan dunuwi din na summa da na fata dalla, wannan fa innal ladhi fi suratul Najm, wannan da muke tattaunawa shine ke cikin suratul Najm kenan ko, huwa dunuwi Jibrilu wa tadallihi. Wannan shine kusantowar da Jibril yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin yana magana da Jibril yana kusantowa, yana magana da manzon Allah yana kusantowa kusa da shi. Akwai lokacin ma da ita magana Isra'i din, ko shi magana Isra'i din, lokacin da manzon Allah zai Isra'i, hadisi ya tabbata cewa sai da mala'iku suka zo, har ma mala'ikai a tsakanin mutanen, mala'ika yana nuna yana cewa gashi can, ya nuna manzo Allah cikin sauran mutanen. Haka suka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ciro zuciyarsa. Ina fata an fahimta. Da suka buɗa ta, tiyata kenan, suka buɗa ta, ya suka wanke ta da ma'u Zamzam, kamar da hadisi ya zo da shi. Da suka wanke ta da ma'u Zamzam, sai suka rubuta mata al-iman wal hikima, a suka zuba mata al-iman wal hikima. Allah ya aiko su da su ƙara zuba mata hikima da tarin imani. Ina fata an fahimta, domin su annaba imanin su kullum karuwa yake ba raguwa yake ba. Amma sauran bayi da ga wani lokaci imanin ya karu idan in ka ƙara yin aiki, ya ragu idan ka saba Allah subhanahu wataala. Wanda na ma aqida Ahlus sunna ne wannan.
To saboda haka sai zama suka rufe zuciyarsa, sai Allah ya kira manzo Allah aka Isra'ila saboda irin abubuwan da idansa zai gani, waɗannan abubuwan da aka mai, sai zama hankalinsa zai iya jure waɗannan abubuwa. Na fata an fahimta. Wannan fa yana cikin waɗancan tafsiran da na gaya muku. In kun je kun ɗauka, ko mutum ya je gida ya ɗauki tafsirin Ibn Kasir ya duba suratul Isra'i, ya ɗauki tafsirin Imam Tabari ya duba suratul Isra'i, ko tafsirin Imam Qurtubi shi Jami'ul Ahkam, ko sauran tafsirai masu kama da wannan, kamar tafsirin Imam Shawkani Fathul Qadir. To sai duba waɗannan ayoyi, sai ga menene malamai suka ce dangane da abin da ya shafi tiyata ko kuma buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'iku suka yi. Wasu malaman sun ce so biyu ana mai haka, ɗaya yana ƙarami, wannan duk mun karanta asira ai, ɗaya yana ƙarami, ɗaya kuma da zai Isra'i je gana da Allah subhanahu wataala. To mutum ya karanta zai ga yadda malaman suka fassara wannan dunuwi ɗin da ake magana, kusanci ɗin. Kama qalat Aishatu wa Ibn Mas'ud, kamar da Nana Aisha da Ibn Mas'ud suka faɗi radiyallahu anhu, su ma fahimta su kenan. Fa innahu qala, cewa Abdullahi bin Mas'ud ya ce allamahu shadidul quwa, da Allah ya ce mai tsananin ƙarfin nan ne ya zo yana sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai tsananin ƙarfin nan shine malaika Jibril. Dhumirratun fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fa tadalla. Kaga nan wurin da ana gaya mana yadda yake da ƙarfi kuma ya daidaita a sararin samaniya. Ya tsaya a sararin samaniya yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana manzon Allah kuma ya daga ya gan shi. A wata ruwayar ma sai da ya ce ina so ka nuna min yadda Allah ya halicce ka ya Jibril. Sannan Jibril ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce to nuna mai yadda na halicce ka. Shine Jibrilu ya juya inda Allah ya halicce shi, shine yake da fukafukai guda 600, kuma gaba ɗaya tokare sama. Manzo Allah ya iya ganin ka ko ina Jibril ya tokare sama. Wannan fa mala'ika ne guda ɗaya a cikin mala'ika. Wanda hadisin yana nan cikin Isra'i, a cikin suratul Isra'i, a ma'ana tafsirin Ibn Kasir ko tafsirin Imam Qurtubi ban manta ko waɗancan tafsiran da na kawo. To sai ya zama manzo Allah ya ga mala'ika Jibril a irin wannan siffa din sau biyu. Ya gan shi lokacin da aka saukar da wannan sura, suratul Najm ɗin nan, ya gan shi lokacin da zai Isra'i. An gane wannan bayanin ko? Wasu malamai suna bayanin cewa wannan gani din guda biyu ne kenan. Shine wa huwa bil ufuqil a'la, malaika din yana sararin samaniya maɗaukaki, ya tare sama din. Sun madana fata dalla, shine sai kusanto ya jo daidai inda manzo Allah din yake. Fa damairu kullaha raji'atu ila hadha al-muallim shadid al-quwa. Dukkan dama'ir jam'i na damir kenan. Wannan damirin gaba ɗaya cewa allamahu shadidul quwa, cewa zumiratun fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla, duk damirin yana komawa ne zuwa ga mala'ika Jibril, ba wai zuwa ga Allah subhanahu wataala cewa ai wannan ayoyin suna nufin cewa ai Allah ya kusanto da manzo. A dai suratul Najm galibin malaman tafsiri sun ce fassarar su shine yadda mala'ika Jibril yake kusanto annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amma dunuwi wa tadalli alladhi fi hadith al-isra'i, haka ne ko? Wa amma dunuwi wa tadalli alladhi fi hadith al-isra'i, amma wannan kusantowar wanda ke cikin suratul Isra'i, fa zalika sarihun fi annahu dunuwur rabbi ta'ala wa tadalli. To kaga wannan bambanci kenan na suratul Isra'i, wannan kusantowa ne na Ubangiji ta'ala ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amma alladhi fi suratul Najmi, amma wanda yake wa ayyuka suke cikin suratul Najmi, annahu ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, wato ya ga malaika Jibrilu gani na biyu a daidai Sidratul Muntaha a can sama ta bakwai. Ɗaya ganin a nan ƙasa ya gan shi. Kun gano wannan bayanin? Ɗaya ganin a nan ƙasa ya ga Jibrilu ya tokare sama da ƙasa. Ɗaya ganin kuma sai da ya je sama ta bakwai daidai Sidratul Muntaha, tafiyar da suka yi na Isra'i, a nan ne ya ga Jibrilu, ma'ana Jibrilu ya ƙara zuwa mai a wannan yanayin nau'in halittar da Allah ya mishi. Fa haza huwa Jibrilu ra'ahu marratayn. Wannan shine malaika Jibril da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gan shi kashi na biyu. Maratan fil ardi, kun gani ko? Karo na farko a doron ƙasa, wa maratan inda Sidratul Muntaha, ɗaya kuma karo na biyu din, ko kace karo na biyu ya gan shi a daidai magariyar tikewa inda Allah ya ce inna ha jannatul ma'awa, wanda aljanna a nan din take. Wa mimma yadullu ala anna al-isra bi jasadihi fil yaqza qawluhu ta'ala subhanallazi asra bi 'abdihi laylan Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Malam ya ce abin da yake nuni akan cewa Isra'i ɗin nan da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa aka yi gaba ɗaya. Fil kaza kuma a farke ba a bacci ba. Ba mun tattauna a baya can ba? Wasu malaman sun ce a bacci ko? Wasu sun ce da iya zuciyarsa banda gangan jiki. To malam ya tattara bayanan duka. Wannan shine comparative analysis kenan inda malamai suke. Sai su tattaro hadisi na wuri kaza da hadisi na wuri kaza, sai su tracing din su su ga wanne ne ya prevailing din wani, wanne ne wannan. Kuma wani ka'ida ne da wani zurfin ilimi na malamai, musamman ƙwararru na malaman hadisi. To shi malam da ya yi waɗannan kawai ɗin gaba ɗaya sai ce wannan ya nuni akan cewa Isra'i an yi shi ne da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Manzon Allah ya je ya gana da Allah ne da jikinsa, ma'ana da jikinsa ba da zuciyar ba. Sannan kuma ya kazatan ba a bacci ba. Wannan ya fi nuna kamala da mu'jiza a wurin Allah, kuma wannan mai sauƙi ne. Allah ya sa an gane wannan bayani. A wurin Allah ne ya halicci bayi, wannan menene? Mai sauƙi ne, mai sauƙi ne jiddan wannan. Tunda komai a wurin Allah mai sauƙi ne, shi ya halicci bayinsa, shi yake sarrafa sai da yaso. Kaga wannan ko hankali zai karɓi wannan, balantana shari'a. To shi sa nan wurin ma sai yake cewa daga faɗin Allah subhanahu wataala, tsarki ya tabbata ga Ubangiji ta'ala, shine ga wanda ya tafiyar da bawansa da daddare daga masallaci mai alfarma zuwa ga masallaci mai nisa. Ina ne masallaci mai nisa? Shine masallacin Baitul Maqdis. Daga masallacin Ka'aba, ai mun karanta a baya, wasu malaman sun ce hijira tana da shekara, ai sauran shekara ɗaya manzo Allah ya hijira aka Isra'i. Wasu suka ce saura shekara 2 a Makka dai aka Isra'i. Akwai malaman da suka tafi ma akan cewa yana kwance a masallacin Ka'aba din ne, kuma nassin Qur'anin ma haka ya nuna. Yana kwance a wurin sai ga Jibril ya sauka. Suka gaisa da manzo Allah, ya mai sallama, ya ce Allah subhanahu wataala ya ce ka zo ku gana. Allah ka ji wannan daraja. Daga nan manzo Allah ya bi malaika Jibril, ba inda aka zaɓe sai Baitul Maqdis, ana aka yi zango. Sannan ya ja annabawa sallah tukuna. Daga nan kuma shikenan sai aka tashi sai sama. Ka duba tafiyar shekaru wannan sama, bar ganin ta nan kana kallon ta haka, wallahi wannan kadai ya san mutum yi tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan duk saurinka sai ka yi tafiyar shekara 500 kafin ka tarar da sama ta farko. Sannan ta sama ta biyu sai ka ƙara tafiyar shekara 500. Sama ta kuma Allah ya ce sab'a samawatin dibaqa ma tara fi khalqir Rahman min tafawut farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalabu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bil masabih wa ja'alnaha rujuman lishayatin. To ka duba sama kana kallanta, you can see it with your naked eyes, but definitely is beyond your perception. You cannot see the end of this heaven. An gane ko? Ko a ce ka ga ƙarshen ta kawai a ce wannan wallahi mutum bai isa ba, because your sight, it has a limit. Ta yana da iyaka, limit ɗin ka ganin ka. Ko daga nan aka ce kana iya kallon farar gada flat ba komai, idan ka ba zai hango farar gada ba. Ko zai hango? Ba zai hango ba. Ba za ka iya hangowa ba. Ko kana jin kai matashi ne ɗan shekara 20, ba za ka iya hangowa ba. Dole sai wani abu ya ɗan tattare haka. So amma wannan saman tafiyar shekara 500, ta biyu haka, ta uku haka, ta bakwai, amma a dare guda, lailan Allah ya ce dare ɗaya har an gama tafiya. Kawai da malaka Jibril ya yunkura ya ambaci Allah subhanahu wata'ala, kawai magana ta kare. Kawai ya ɗauki maza Allah a buraka suka tafi Baitul Maqdis, daga can kuma sai sama. An gane ko? Dandanan kawai sai gashi sama, sai gasu a sama ta farko. A kotarwa da wasu malamai sun raunana ruwaya. Manzo Allah ya ce yadda Jibril ya jahi suka yi sama, ya ce zai iya sa hannunsa ya taɓa sama saboda gashi ga ita. Haka malaika Jibril ya ce yawa mala'iku sallama suka amsa, ya ce su buɗe. In baka san sama ɗin ma ƙofofi take da shi ba, kamala irin na Allah maɗaukin sarki. Sannan mala'iku suka gaisa da Jibril, suka gaisa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka mai sallama, ya amsa kuma ya gaba. Sai da ya je sama ta bakwai, daga nan ba wata sama kuma. Dan Allah yanzu wannan al'amari na Ubangiji kai ai ba sai dai ka sallama ba kadai. Daga can ba wata abada ake kiranta sama, babu, iya sama ta bakwai ɗin kenan. Daga can sai Sidratul Muntaha, kuma wata magariya ce, mala'iku ne a kanta, tana haske.
Suna bauta Allah subhanahu wataala. Daidai ƙarƙashin ta kuma aljanna ce. Kuma mun karanta da ku aljannan mutumin da bai yi aiki ba, da ƙyar ya kai labari, ya yi narrow escape, ya tsallake siraɗi da ƙyar, shine wanda faɗin aljanna sai kai duniyar nan sau 10. To ya za ka auna? How can you imagine? Ya za ka imagine ɗin waɗannan abubuwa? Kun gane wannan bayani ɗin? So kaga mutum kawai you have to be very conscious, kuma kai believing da abin da Allah ya faɗi kawai, shikenan sai ka zauna lafiya. An gane ko? To shi yasa malam da ya tashi fito da waɗannan bayanan dan ya nuna ma girman Allah subhanahu wataala, ka gane Allah ba abun wasa ba ne. Sai malam ya ce wal abdu ibaratun an majmu'il jasadi war ruh. Kun ga bawa ai ibara ce, fassara ce ta abin da ya tattaro jiki da ruhi. Yasa dukkan masana sun yi da dan adam yana da ɓangare nawa ne? Biyu. Akwai physical appearance na human being, then your spiritual body. You have this physical body and spiritual body. Ka akwai zuciyarka, inna nafsa la amaratun bisu'i, inna fil jasadi mudghatan. Wancan hadisi, wannan aya, wannan hadisi. A jiki akwai tsoka, wannan tsoka ita ce alƙalbu ɗinka. To mutum zuciyarsa mutum ɗinsa ne, kai mutum ne, nafsu ɗinka kai kanka. Gangan jikin ma menene? Ɓangaren ka ne. Yadda kake wa na waje ado, haka ya kamata ka wa ta ciki ne ado da kyawawan ɗabi'u da imani da juriya da haƙuri da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka ɓata lokacin ka akan abin da ba shi ya kamata ka abin nan ka yi ba. Shi ne malam yake bayani ce kama annal insana ismun li majmu'il jasad war ruh, kamar yadda ka san dan adam suna ne da ya tattaro jiki da ruhi. Hadha huwa al-ma'ruf inda al-itlaq. Wannan shine sanannen abu lokacin da aka yi itlaqi aka ce nafsu ko aka ce abdu, bawa. Da an ce an yi tafiya da bawa, ba buƙatar wani ya rabe ce da iya zuciyar ne, sai in akwai dalili. Kun gane ƙa'idar da malami so kawo? Dalili a nasi, duk lokacin da aka yi itlaqin nasi aka ce kaza, to yana iktida'in ta'amim ne, game hukuncin. Bari ba ku misali da Allah subhanahu wata'ala ya ce ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. In ba din hadisi ya zo ya taksisi ya ce ga wurin da za a yanke ba, da duk inda aka yanke, in dai a jikin nan daga nan zuwa nan da yayi hannu ne, haka ne? Amma tun da nassi a aikace ko manzo Allah an ga da ya tashi yanke hannun ɓarawo, iya nan ya yanke. Kaga ya nuna kenan yanzu hadisin ya fassara mana inda za a yanke kenan. Manzo Allah ya nuna mana inda za a yanke. Dama Allah kuma ya ce ya yi ko manzo Allah ne litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan kai describing, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Manzo Allah ne mai bayyana yadda Qur'ani ne. Ina fata an fahimta. To sai malam yake bayani ya ce wa huwa sahih, wannan ita ce magana mafi inganci. Fa yakunu al-isra'u bi hadha al-majmu', kaga isra'i da wannan bayanin tattararu kenan, cewa an yi isra'i da manzo Allah ne da jikinsa da kuma zuciyarsa, kuma ya kazantar ba wai fil manam. Malam ya ce wala yamtani dhalika aqlan, wannan kuma ba zai yi a ce ba zai yi ba bisa hankali, ko a hankalce zai yi. Kun san me yasa malam ma ya buga wannan misalin na hankali? Ga abin da ya ce, ya ce walau jaza istibadu su'udil bashri la jaza istibadu nuzul mala'ika. Malam yake cewa da ya halatta a nisantar da cewa dan adam ba zai iya hawa sama ba, su'ud, hawa zuwa sama. In dai aka ce hankali ya ba da cewa dan adam ba zai iya hawa sama ba. Kuna jin bayanin nan? Dan adam ba zai iya hawa sama ba. Malam yana wannan bayanin lokacin ba jirgi. Lokacin ba jirgi ba. Amma yake cewa in dai ana ganin dan adam wani hankalinsa yana ganin bai yiwuwa dan adam ya hau sama. A to ai da zai halatta kenan ka ce mala'ika ma ba zai iya sakowa daga sama ba. Kun gane misalin ko? In dai mala'ika halitta na Allah, Allah zai ce da shi sauko ƙasa. To ya hankalinka kuma zai baka cewa in Allah ya ce dan adam kai kuma taho baro ƙasa ka zo sama, sai ka ce hankalinka ba zai ba da wannan ba. Ai wannan hankalin ko gurbataccen hankali ne. To yanzu dan Allah wanda ya zo wannan zamanin har dan adam yana iya zama ya ce to a shirya za mu tafi jirgin nan. Mutum ba, mutum ya ce ku shirya jirgin nan zai tashi, kuma ga jirgin ma yana ɗauke da mutane kamar 500 ko in yi gare kawai sai ya kura sai sama. Kuma ɗan adam ne ya ƙera jirgin da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ko ba almara ba ne, kar wani ya koma gefe ya ce wai wannan almara ne ko magic. Technology ne, ba a kiransa magic. It's not magic. Mutane ne suka zauna suka yi experimental research, suka ga cewa in muka yi kaza, muka yi kaza, zai yiwu mu yi kaza. Kuma Allah ya sauƙaƙa wa ɗan adam. Allah kuma ya ce na hore muku ma ku yawo a sama da ƙasa. Wasu lakum ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ce abin da ke sama da ƙasa ma duk na hore. Sai ga tsuntsu ya tashi, ko idan ya ga dama ya tashi ya sama din, sai ya saki fuka-fuka, sai ga yayo ƙasa, daɗi kawai yake ji. In yau ƙasa yi kamar zai faɗi, sai ya ƙara koma sama. To wannan yana nuna ma Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Yasa Allah Qur'ani yake cewa shi mai iko ne akan komai. To kalmar fa mai iko ne akan komai, in ba dan ma dan adam ba a rasa shi da irin waɗannan matsalolin ba. Ai cewa ya kira manzan Allah a ce ya kazata da gangan jikinsa kuma sannan kuma da zuciyarsa gaba ɗaya, wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Isa malam ya ce in dai ana nema a nisantar da ɗan adam ba zai iya hawa sama ba, lajaza istibadu nuzulul mala'ika wa dhalika yu'addi ila inkarin nubuwa wa huwa kufur. To kaga kenan sai mutum ya halatta cewa mala'iku ba za su sauko daga sama ba, domin shi ma mala'ika ne zai sauko daga sama, ai kaga ba matattakala yake hawa ba. Kun gane wannan bayanin? Ba lada yake takawa ba, sai ya riƙa taka kamar yadda kake taka da kafafunka. Kawai Allah ya ce sauka, je ka wuri kaza ka isar da sako, kawai kan ka ankara ya riga ya sauko. Kai da kake kallon wannan nisan sama, shi mala'ika ba ruwansa. Da Allah bari ba mu wani misali shi ma na hankali. Yanzu kiyashi, da ala sabili taqdir, da Allah zai ba kiyashi hankali irin naka ko irin nawa, sai ya hau bishiya, sai a ce ya sauko, sai ya hango ka kai kuma bishiyar ba ta da tsayi, ka miƙo kafa ka dandana ta sauka. Ka san mamakin ka zai yi ko ba zai mamakin ka ba? Zai ce ka duba wata halitta kuma kafa.